Daga airport da na taho yau ban zarce ko ina ba sai majalisa. Dama Sanata Ningi ya kira na, ina shiga ya ce yauwa distinguished, ina son fa maganar rashin wutan nan dole mai wani abu akai. Kaga da Kano nake, na kashe 200,000 da wani abu akan man gidana. Nace ni ma haka daga Kano nake, na sha wahala mai. Ne kaga ma yanzu ƙarshen ta sai na yi malaria dan sauro ya cijan, bacci ma ban iya ba jiya.
Al'ummar mu mun yi mobilizing din, sun fito sun zo ƙoƙarin su dangwale ƙuri'a. Wasu sun yi zaɓe, wasu kuma gaskiya ba samu sun yi zaɓe ba sakamakon wannan zaɓe da aka yi. Gaskiya dangwale ƙuri'a suka yi, don akwai wanda na gani yana magana cewa shi ya magaji da dangwale ƙuri'an nan, ko baban shi ne zai fito wannan takara ya haƙura.
In banda ma rashin gaskiya irin to nan mutanen, ba ku sai fom ba sannan ku ce wai za ku shiga zaɓe. Ina ake haka? Shure-shure kuke kuma baya hana mutuwa. Daga wannan karin an sallami jam'iyyar APC a jihar Kano.
Matsayar mu wannan zaɓe na ƙananan hukumomi da jihar Kano ta shirya ita ce dai matsayar nan wadda shugabanmu na APC Abdullahi Abbas ya faɗa cewa wannan zaɓe haramtacce ne kuma ya saba wa doka, kuma mu ba ma cikin abin da ya saba wa doka.
Abdul Madari, ka san cewa Abdullahi Umar Ganduje faifan dala ya fito a kansa kirikiri, amma da kai aka dinga bakin din sai aka kare doka. Ka rantse da billahi la ilaha illa huwa, zaɓe da ka ci a Warawa zaɓe ne sahihi, saboda sun gaji da kai shekara 20 a aji ɗaya babu ci gaba, amma wai kai ke cewa wai ma jam'iyyar NPP ba tana kare wai doka.
Kaɗan kenan daga cikin taɓakalashen ɗaurin zargen da ke cikin shirin na Harshenka Alƙalinka da muke tafa da warwararsa. Shirin da ke lamuncewa 'yan siyasa da masu rajin kare dimokuraɗiyya damar tofa mabambanta ra'ayoyinsu kan yadda ake jan ragamar siyasar wannan ƙasa ba tare da ƙetare layin doka ba, bisa salewar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Sunana Adamu Abdullahi da ke farin cikin sake kasancewa da ku cikin wani sabon shirin namu na yau. A yanzu haka dai kusan kwanaki 9 zuwa 10 kenan a jere kusan jihohin arewacin ƙasar nan ke cikin duhu sakamakon rashin wutar lantarki a yankin. Lamarin da ya jefa harkokin rayuwa gami da tattalin arzikin al'umma cikin halin ni'yasu. Inda rahotanni ke bayyana cewa tuni marasa lafiya da ke amfani da mashakar iska ke fuskantar ƙalubalen yin hakan, inda a wasu wuraren ake samun asarar rayuka sanadiyar hakan. Masana'antun da ke wannan yankin na arewa na sanya manyan kwaɗuna ake garkame su sakamakon rashin wutar lantarki, wanda hakan ke sake mai da yankin na arewa baya. Sai dai wannan hali da yankin na arewa ke ciki, 'yan ƙasa tana ci gaba da kokawa da cewar rashin tsayayyun jagorori da masu faɗa a ji a yankin ne yasa ake yi wa yankin gashin kuma a fannin ayyukan more rayuwa, inda wasu ke zargin cewar tsoffin gwamnoni da masu madafun ikon da za su yi tsayuwar daka don ganin yankin na arewa ya ci gaba game da samun tagomashin mulkin dimokuraɗiyya sun tare a Abuja. Ba ma su san halin da yankin ke ciki ba, ba kuma su da kamfanoni da 'yan talakawa ke aiki a ciki da watakila rashin wannan wuta zai taɓa su, alabashi su miƙe tsaye game da tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, duba da yadda yankin ke da mafi yawan 'yan majalisun tarayya game da sanatoci a tsauran doka. Ko da yake a wannan rana kamfanin rarraba wutar lantarkin na ƙasa ya bayyana aikin gyaran layin samar da hasken lantarkin na Afir Ugaji ya ɗauki tsawon lokaci ba a kammala shi ba ne saboda matsalar tsaro a yankin da abin ya faru, kamar yadda manajan daraktan kamfanin Injiniya Abdulaziz Sule ya bayyana. Injiniya Abdulaziz ɗin dai ya ce a yanzu haka suna aikin gyaran ne ƙarƙashin kulawar jami'an tsaron soji. Sai dai ba sa iya kaiwa dare suna aikin sakamakon rashin tsaron da ke ci gaba da yin kamari a yankin da abin ya faru, wanda hakan ke tilasta musu daina gyaran a dukkanin ƙarfe 6 kowace yamma. Amma duk da haka ya ce za a kammala gyaran cikin kwanaki 2 zuwa 3, hasken lantarkin ya ci gaba da haskawa a yankin na arewa. Har ila yau cikin jawabin na Injiniya Abdulaziz, daraktan kamfanin rarraba wutar lantarkin ƙasa, ya bayyana wasu matakai da kamfanin ke bi don ganin ba a sake lalata kayan samar da wutar lantarkin ba ta hanyar aiki kafaɗa da kafaɗa da al'ummar yankin da wutar ta ratsa, jami'an tsaron soji da civil defense da sauransu. To idan kuna biye da mu cikin shirinmu da ya gabata, kun jiyo kururuwar sanatan Kano ta tsakiya, wato Sanata Rufa'i Sani Hanga, inda ya ɓara kan rashin wutar lantarkin.
Yana mai cewa sun fahimci akwai shaƙiyanci a wannan harka, kuma kamar da zagon ƙasa daga kamfanin rarraba wutar lantarkin, har ma ya saɓi layar cewar da maganan zai yi karin kumallo a majalisar dokokin a yau domin magana da kakkausar murya. To ma iya cewa sanatan ya cika alkawari kamar da ya furta a shirin namu da ya gabata na cewar zai kai koken al'ummar da yake wakilta da ma arewacin Najeriya majalisar, kamar yadda za ku ji a kalamansa.
Kamar yadda na alƙawari, in na zo majalisa zan yi magana akan wannan masifa da muka shiga a arewa baki ɗaya, ba Kano ba. Daga airport da na to yau ban zarce ko ina ba sai majalisa. Domin zauna an tashi, na nemi in magana akan abin da muke ciki a arewa, da shi shugaban majalisa da yake shugabancin zaman ta yau ya ce mun in dakata. Dama ba dama ka je kai wani kuduri ko ka ce wani abu sai ka nemi izini. Dama Sanata Ningi ya kira na, ina shiga ya ce yauwa, distinguished, na son fa maganar rashin wutan nan, dole mai wani abu akai. Kaga da Kano nake, na kashe 200,000 da wani abu. An kwana kaɗan da na je ne a can akan man gidana, nace ni ma haka daga Kano nake, na sha wahala mai. Me kaga ma yanzu ƙarshen ta na yi malaria dan sauro ya cijan, bacci ma ban iya ba jiya. Sai ce to za mu magana. Sai na je nemi izini, sai shi deputy senate president, wanda shi ne yau senate president, sai ya ce mu ai ga bayani ma da Allah ma mu zauna duk kowa da kowa ya ce a senate. Eh to abin da muke ciki a arewa akan rashin wutan nan ya damu kowa, dan haka sun kirawo managing director na hukumar wuta, sun magana da shi me ya faru. Ya ce suna so su shiga su aikin nan, har sun fara suna tsoron su rukin wajen yadda yake, saboda security na ƙasar nan ne yanzu wajen ya sarƙaƙiya. Da haka sai magana da National Security Advisor, wato Nuhu Ribadu, shi kuma a take ba da umarnin lalle a tafi a haɗa bataliyar soja a je a aikin nan. A yanzu haka suna can an fara motsa akan aikin, kuma insha Allah nan da kwana 2 ma suka ce za a ga wuta a Kano da arewa baki ɗayan da muke rashin wutan nan, in dai ba wani akasi aka samu ba. To kaga kuma me zan ce bayan gashi ga abu ya shafi kowa? Dan haka abin nan da alƙawari na yi ya ishe mutum na zuwa na a jiki ya nima. Saboda haka na zuwa ma ko gida ban je mun zarto majalisa, kuma gashi abin da aka yi.
Sanata Rufa'i Sani Hanga kenan, sanatan da ke wakiltar Kano ta tsakiya a majalisar dattawan ƙasar nan. To da wannan ku zo mu tsinduma fagen siyasar jihar Kano ka'in da na'in, da za mu ɗora da irin wakilcin da wakilan al'ummar jihar Kano ke yi a birnin Abuja wajen farautowa yankinsa ayyukan ci gaba gami da sauke musu kaɓakin arziki, inda a makon da muka yi bankwana da shi muka jiyo wakilin yankin Rano, Kibiya da Bunkure, Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, na kira ga 'yan kwangilar da ke ayyukan da ya samar a yankin da su tabbatar sun gudanar da nagartaccen aiki a yayin ziyarar aiki da ya kai yankin.
Gaskiya wannan rana rana ce da ya kamata in ƙara ma Allah godiya, domin duk lokacin da aka ce da aka zama silar fitar da mutane cikin ƙangin da yake damun su, to kana da lada. Kuma Allah ya yarda da ni da ku, ina tawassali da wannan aiki, Allah ya samu a aljanna dalilin wannan aiki. Kamar yadda aka sani, wannan mazaɓa ko Rano Dawaki ko tsohon garin Rano tana ɗaya daga cikin gurin da nake ganin kimarsa, kuma a kowane lokaci a harkar siyasa ina alfahari da wannan mazaɓa, domin tun da na fara siyasa ba a taɓa yin zaɓen da aka ce an kada ni a wannan mazaɓa ba. Ko da su Abdulhadi ma suka yi wuki-wuki wancan zaɓen ba su kai labari ba. Saboda haka ba abin da zan ce da al'umma wannan gari da wannan mazaɓa. Kamar yadda aka sani, wannan hanya in ma an yi kwalta a Ranar Dawaki, wannan za ta zama ita ce da karan gwajin dafi. Dama tunani na nasa an auna mun aka ce mita 1,200 da wani abu, to sai na ce roughly a bashi 2 km. Na ce za a yi masa sola, za a yi masa street light, domin so nake yi Ranar Dawaki dama birni ce, ta ƙara zama birni. Duk wani ɗan Rano nan ce mafarinsa, kome ɗagawar mutum, kome girmansa, inda ɗan Rano ne to nan ne, kuma ba a rena mafari. Saboda hakan Allah ya yarda wannan aiki za a yi shi yadda ya kamata, kuma in Allah ya yarda dukkan abin da ya kamata a yi akan waɗannan aikace-aikace za a yi.
Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum na furta waɗannan kalamai, guda cikin 'ya'yan jam'iyyar APC a yankin ne, Abdullahi Tijjani Musa Rano, yake yaba wakilin duk da bambancin jam'iyyar da ke tsakaninsu, har ma yake furta wasu kalamai na siyasa.
Mai girma Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, Turakin Rano, muna mai tabbatar ma lokacin zaɓe ba a APC ba, ba a NNPP ba, wallahi ka ɗauko LD sai ka ci zaɓe a Dawaki. Dalilin mu kuwa shine rabon mu da mu mori dimokuraɗiyya irin wannan karnin ta aikin raya ƙasa tun lokacin ɗan unguwan nan da i shugaban karamar hukumar Rano, Alhaji Abdu Ma'ajira na Allah ya ji kansa. Yau shekara 21 kenan hanyar nan ta mutu. Mun nema, mun nema, mun nema, mun kasa samu. Muna Ne sai muka ji an ce ga aiki ya zo. Duk wanda zai yi Kabiru bai kai imu ba. Mu muka zaɓe shi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Yanayi da lalura ta sa i fita daga jam'iyyar mu, muka yi zaman mu a jam'iyyar mu, muka ƙi bin sa. Allah cikin ikonsa yau gashi ya dawo mana da shi. Ba zan ce komai ba, amma sai mu ce Allah ya idda nufi. Da izinin Ubangiji subhanahu wata'ala, dan majalisar tarayya dai ka gama, sai gaba da shi. A duk jam'iyyar da Allah ya kaddara ma zaka samu rabon da ifi wannan. Allah ya rabauce ka da zuciyarka da al'ummarka da mu gaba ɗaya, ka dunkule ka jagorance mu, ka je kai mana takara. Daga 99 zuwa yau ba mu samu mutum kwalli ɗaya da imiƙe ike iya yin wannan abun sama da wannan bawan Allah ba.
Abdullahi Tijjani Musa Rano na jam'iyyar APC na hatta furta waɗannan kalamai. Shi ma Honorable Sani Yalo Gurjiya, babban mataimaki na musamman ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf kan harkokin makiyaya da ya ɗora. Yana mai cewa abinda Right Honorable Alhassan Rurum ɗin ke yi shine ribar dimokuraɗiyya.
Amfanin dimokuraɗiyya, talaka ka fito ka zaɓi shugaba, shugaba ka kyautata wa talaka, kamar inda mai girma Right Honorable Kabiru Alhassan talakawan Ranabun Kura Kibiya muka dangwala masa ƙuri'a, ita fi majalisar wakilai yake wakilcin talakawan Ranabun Kura Kibiya. To ko yanzu laya ta yake rufi, domin mun gani a ƙasa talakawan Maɗaci sun ce abin da zai raba su da Kabiru sai dai mutuwa. Wannan titi da aka ɗauka daga ƙaramar hukumar Rano aka nausa da shi cikin Maɗaci, suka ce tun da suka tsawon shekara 30 ba abin da yake damun su da ihuce wannan hanyar. Suka ce mu miƙa godiyarsu ga mai girma Right Honorable Kabiru Alhassan, ga mai girma jagoran siyasar mazaɓar Maɗaci Alhaji Hamisu Darakta. Suka ce suna godiya, Allah isaka da alkhairi. Haka idan ka dawo ƙaramar hukumar Bunkure, tun daga mazaɓar Kulluwa aka nausa aka cikin Dogon Jeji, shi zai shafi Dogon Jeji, inausa daga nan har Gafan. Mutanen wayannan yankin sun ce tun da suke demokuraɗiyya ba su da abin da isha musu kai irin wannan hanyar. Suka ce a miƙa godiyarsu ga Right Honorable Kabiru Alhassan. A nan gurin mai girma Kabiru Alhassan ya rage wa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf aiki, ya rage wa mai girma zababben sanata Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Wannan ita ce Kwankwasiya, Kwankwasiya kan ɗaki sai an taru, kowa ya zo ya taimaki al'ummarsa. Shine tsarin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, shine tsarin Right Honorable Kabiru Alhassan. Muna tabbatar wa da al'ummar jihar Kano da al'ummar Ranabun Kura Kibiya, a cikin sati 2 mai zuwa mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf zai zo ya kaddamar da wannan ayyukan alheri wannan Right Honorable Kabiru Alhassan ya samar wa al'ummarsa, domin mu ci da ɗariƙar Kwankwasiya gaba. Mu tabbatar wa da talakawa muna nan a cikin jam'iyyar NNPP, ba gudu ba ja da baya.
Babban mataimaki na musamman ga gwamna kan harkokin makiyaya Sani Gurjiya na ida wannan saƙo. Mu kuwa tsallakawa za mu yi zuwa ƙaramar hukumar Kabo, inda zababben shugaban ƙaramar hukumar Honorable Lawan Najume Kabo ke miƙa kayan aiki a babban asibitin garin na Kabo don a ci gaba da kula da marasa lafiya cikin sauƙi a yankin.
Mun zo da wannan kaya wannan asibiti na Kabo da AC guda biyu wayanda suke da nauyin power horse guda biyu, wanda muna sa ran ma ƙwaya ɗaya ta ishi wannan ɗakin tiyata, amma dai mun kawo a haɗa biyu saboda kun ce kuna buƙatar sanyi. Sannan akwai harkar ɗibar jini da take damun al'umma. Mun zo da kayan ɗibar jinin gaba ɗaya complete na mutum 200 da za a fara, domin harkar lafiya kamar cin abinci ce, kana ci kana jin yunwa. Akwai wakilin liaison officer da muka kawo, Malam Dahiru, wanda zai aiki da kai. Ga fom mun zana yana hannunsa, idan mai buƙata ya zo zai rinka leƙowa da suna da address da sa hannunka da sa hannunsa da hoton katin mara lafiya a attach, domin ai wannan aiki yadda ya kamata. Sa muka shigo da su domin a tsaya a taimaki al'umma, ka a saki abin sakaka. Ma'aikata tsaya su riƙe amana wannan abubuwa da muka kawo musu, domin al'umma za a yi wa. Sannan akwai net na emergency da muka je da kai, yanzu ma mun to da masu aikin za su gwada, za su zo gobe su sa shi. Sannan mun zaga da kai wajen ɗaukar jini, kuka ce baku da microwave, mun kawo shi, gashi nan za ku ci gaba da aiki da shi yadda ya kamata. Da janareto da ɗaya wanda kace fridge ku ba inda kuke ajiye jini, kuma asibiti irin wannan ya kamata a ce akwai jini da ake ajiyewa, saboda wani za a kawo shi cikin minti 5 ko 10 in ba a samu jinin ba ya galabai. To gashi nan mun kawo, kuma za mu ba malam ₦100,000 purpose kuɗin man wannan injin ne a zuba domin wannan amfanin. Wannan abin a aljihuna ne na wannan kuɗin, za mu zauna mu ga a wata man nawa ake konawa, local government za ta rinka biya. Sannan magana masu awo da muka shiga muka ga mata masu ciki a zaune a ƙasa, su ma gobe za a kawo masu kujerunsu domin su zauna. Kowane lokaci za mu shigo domin ziyara, inda muka ga ba daidai ba za mu kawo korafi a gyara.
Shugaban ƙaramar hukumar Kabo kenan, Honorable Lawan Najume Kabo, yayin gwangwaje asibitin garin na Kabo da kayan aiki. Mai sauraro, ku zo mu juya ga batun zaɓen ƙananan hukumomin da aka gabatar a wannan jiha a makon da ya shuɗe. Zaben da sauran jam'iyyun hamayya ke ganin an yi abin nan da Bature ke kira da single party election.
Inda kazan nan da ake cewa ta yi kwanci ta ƙyanƙyashe kwanta guda 44, kuma tuni waɗanda zaɓen bai musu daɗi ba ke kalubalantarsa, su kuwa waɗanda suka samu nasara ake ta tururuwar taya su murna. Da daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, Aliyu Abubakar Alin Aro ya shigo yana taya zababben shugaban ƙaramar hukumar tasu, Honorable Yusuf Imam Shu'aibu Ogan Ɓoye, murna. Ko da yake ya fara ne da DG kamfen ɗinsa ɗan Sani, inda ya ce shi ma ya cancanci yabo.
Mu yan karamar hukumar Nasarawa mune wa Allah godiya da Allah Ubangiji ya taimake mu da DG mai ƙoƙari wanne ya silar cin zaɓen karamar hukumar Nasarawa na Allah ya baiwa Ogan Boye ciyaman Ɗahira Aro Dakata mataimakinsa, musamman ga sakataren su Ado Mai Kaba. Abinda DG yake mana a karamar hukumar Nasarawa, Dan Sani, sai dai mu ce kai ma Allah subhanahu wata'ala ya kawo ranar ramuko. Yan karamar hukumar Nasarawa kai ma wata ran haka za su raka ka da murna, Allah sa albarka insha Allah. Yanzu aka samu sabuwar Nasarawa wanda za a ga canji ba kamar yadda APC ta zo ta yi mulki a baya ba a karamar hukumar. Yadda Abba ya ci zaɓe da halattacciyar ƙuri'a, haka DG Dan Sani ya yi ƙoƙarin da suka zama sila da jagororin Nasara su Alhaji Mustapha Mai Skeli suka yi silar da aka yi zaɓe ta tsakani da Allah 100%, wanda su yan APC ma da kake ganin su nan su ai ba su godiya ga Allah.
Yanzu wani sauyi kake ganin wannan sabon ƙunshi na shugabancin karamar hukumar Nasarawa za ta kawo na ci gaba a wannan yanki?
Abin da ya shafi ɓangaren ilimi, tallafa jari, magani a asibiti. Gida ma Ogan Boya wannan ba ƙaramin aikin sa ba ne, DG Dan Sanda Aro Dakata. Ai shi yasa Allah Ubangiji ya taimake mu ya ni'imta mu da su. Yanzu za a yi gwamnati dan a taimaki al'umma da abin da yake damun al'umma a karamar hukumar Nasarawa. Muna godiya ga jagoran injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Kwamare Abdulsalamu, uwa uba Gwamna Abba Gida Gida, da irin ƙoƙarin da ake to ga Dan Sani. Kun ga dai irin ƙoƙarin da yake, mai girma gwamna, mai girma jagora injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. A duba Dan Sani irin ƙoƙarin da yake mana a karamar hukumar Nasarawa ba dare ba rana, ga an ba DG bai ci amanar kowa ba.
Ba wai iya Aliyu Abubakar Alin Aro Dakata ne ke taya murna ga shugaban ƙaramar hukumar su ta Nasarawa ba. Domin kuwa takwaransa Aliyu Fulla Daba daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu shi ma ɗauke yake da irin wannan taya murna ga sabon shugaban ƙaramar hukumar tasu, ko da yake ya fara ne da ya ba wa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Dole ne mu ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da i hore mana muka yi wannan zaɓen ƙananan hukumomi 44 local government ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna. In na koma ƙaramar hukuma ta, in yaba wa jagororin ɗarikar Kwankwasiya kwata na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, kuma dole ne in yaba wa sabon shugaban ƙaramar hukuma na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Honorable Sani Ahmad Mai Rago. Allah ya riko da hannayenka da vice da sakatare, Allah ya taya ku riko baki ɗaya da kamsulolin ku 15. Dole kuma idan na koma wannan mazaɓata ta Dabar Kwari, in yaba wannan sabon kamsilar Dabar Kwari, Honorable Habibu Sabi'u Daba, kuma sifikan kamsiloli na karamar hukumar Dawakin Kudu. Habibu, Allah ya riko da hannayenka. Dole ne mu gode wa dukkan jagororin mazaɓa. Ci gaba ya zo a karamar hukumar Dawakin Kudu, dan mu mazaɓar Dabar Kwari ba mu san daɗin wani ci gaba ba sai wannan lokacin da yardar Allah 2024 za mu samu ci gaba a karamar hukumar mu ta Dawakin Kudu a mazaɓin mu 15, musamman mazaɓa ta Dabar Kwari. Habibu Sabi'u Daba, ka zama sifika da kai da mataimakanka, Allah ya riko da hannayenku a kawo mana ci gaba sabo. Fulɓe fukkine hankali moɗon yamki yeeso Daɓar Kwari wari laawi e burtiɗi nyamani on sauran goɗɗum fi e laddude moɗon nde wurtoyke. Allah hokki en Habibu Sabi'u Daɓa, Allah ɗawta jogaki.
Aliyu Fulla Daban na zuwa aya ne kuma sai Suleiman Mai Kasuwa Rano ya ɗora da tasa taya murnar ga sabon shugaban ƙaramar hukumar tasu ta Rano, Honorable Naziru Ya'u, har ma yake tunawa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf alkawarin da ya yi musu kan hanyar su.
Farin ciki na da godiya ta ga jagoran karamar hukumar Rano Emirate, Alhaji Wada AA Rano, musamman kuma jagora Alhaji Dan Kaka, musamman shi mai girma dan majalisar jiha Alhaji Ibrahim Malami, yadda ya yi tire-tire da ba da gudunmawa ta ci gaban wannan bawan Allah Malam Nazir Ya'u, zababben shugaban karamar hukumar Rano, wanda ina masa fatan alheri da shi da kansulolinsa. Allah ya sa an shiga ofis a sa'a, Allah kuma ya bada sa'a ga gudunmawa aiwa al'umma hidima ta alkhairi. Kuma wannan ba zai kare ba sai mun kara godiya ga mai girma Abba Kabiru Yusuf Balaraban gwamna da mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ƙasar gobe in Allah da na Najeriya. Kuma muna kira ga mai girma gwamna, dan Allah alƙawarin da ya mana akan kilomita 5 za a daidaita mana wannan aiki a canza mana dan kwangila. Allah ya bashi ikon cika wannan alƙawari.
Allah ya kawo aiki ga ƙaramar hukumar Rano Emirate. Muna kuma godiya ga mai girma mai martaba Ambassador Dr. Muhammadu Isa Umar, Allah ya taya shi riko, Ubangiji Allah ya kama masa, Allah ya kunyata makiya. Kuma muna kira ga mai girma ciyaman ya haɗa kai da ɗan majalisa na jiha Alhaji Muhammadu Malami, in Allah ya so da za su ba da gudunmawa ta ci gaba wadda ba a taɓa samu ba a cikin ci gaban ƙaramar hukumar Rano, musamman yara sun yi karatu ga su nan a zube, ga kuma harkokin matsalar ruwan sha nan, ga matsalolin hanyoyi nan. Muna buƙatar su ba da gudunmawar da za a samu a fidda jaki daga dima in Allah ya so da Allah Ubangiji ya kama.
To a gabar da 'ya'yan jam'iyyar NNPP irin su Suleiman Mai Kasuwa Rano ke yabawa sabbin shugabannin ƙananan hukumominsu daga yankin ƙaramar hukumar Dala kuwa, Kwamarar Aminu Muhammad ɗan jam'iyyar ADC ne ya shigo yana ƙorafi game da ƙalubalantar yadda zaɓen ya gudana.
Dan takararmu Bunyamin a jam'iyyar ADC ya fito a ƙaramar hukumar Dala, kuma al'ummarmu mun yi mobilizing din sun fito sun zo ƙoƙarin su dangwale ƙuri'a. Wasu sun yi zaɓe, wasu kuma gaskiya ba samu sun yi zaɓe ba sakamakon wannan zaɓe da aka yi. Gaskiya dangwale ƙuri'a suka yi mafi yawanci, don wasu wajajen ma da muka je gaba ɗaya ba mu samu ma an yi zaɓen ba gaskiya. Don akwai wanda na gani yana magana cewa shi ya magaji da dangwale ƙuri'an nan, ko baban shi ne zai fito wannan takara ya haƙura. Saboda haka wannan zaɓe da aka yi gaskiya mu a wajen mu gaskiya akwai gyara.
Takarar me ya fito shi wanda kake cewa kun je zaɓa ɗin?
Shi ya fito takarar kansila a mazaɓar Gobirawa, Bunyamin Hamza. Shi muka fita zaɓe a matsayin mu na wanda muka ce ya fito zaɓe saboda ya tsaya a matsayin shi na kansila na Gobirawa. To kuma abin da ya faru gaskiya a wannan zaɓe mu bai mana daɗi ba gaskiya.
Me abin da ya faru?
Na ɗaya dai ba a kawo kayan zaɓe da wuri ba, sannan wani yankin ma ba a yi zaɓen ba ma gaskiya, wasu polling unit ɗin, wasu kuma an yi zaɓe, wasu kuma dangwale ta gaskiya aka yi.
To yanzu ku me kuke shirin ɗauka musamman mataki kenan?
Mu mataki dai muna kira da ita hukumar zaɓe, wannan zaɓe gaskiya bai inganta ba, ya kamata a gyara shi ya zama cewa an yi shi cikin adalci yadda kowa zai fito ya participating kuma a faɗi sakamakon zaɓe yadda ya kamata.
Gashi an yi zaɓen har ma an rantsar da shugabannin ƙananan hukumomi, ka ce kuma kana son su gyara zaɓe, rushewa kake so su yi kome?
Eh, inda hali a rushe, a zo a sake sabo yadda kowa zai zo a yi zaɓe yadda ya kamata, a fito da sakamakon zaɓe fili, kowa ma ya zo ya ga sakamakon zaɓe, saboda wannan zaɓen gaskiya ba sakamako.
Kwamar Aminu Muhammad na kalubalanta yadda aka gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi gami da kira da a sauke shi. Daga jam'iyyar NNPP kuwa Yusuf Bosho ne ya shigo ɗauke da saƙon kwamishinan lafiya na godiya da bangajiya ga gwamna har ma da al'ummar jihar Kano kwata bisa yadda ya ce sun gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi cikin lumana.
Kwamishinan lafiya na jihar Kano wanda ba a taɓa yin kwamishinan lafiya tun shuɗewar jagora irin ka ba, dama kai ka san inda matsalar take kuma kai kake kawo gyara a gurinta. Yana gode ma jihar Kano yanda kuka fito kwanku da kwarkwata kuka yi zaɓe lafiya, ko tsinke ba a ɗaga ba, balle a taka kaza, balle wani ya ce an mutsine shi. Aka tabbatar da jam'iyyar mai littafi ita ta lashe zaɓe na 44 local government. Wannan abin ya min daɗi.
Cewa aka yi daddannawa kuka da kanku.
Aiwar daddannawa duk inda ka zaga tun ƙarfe 7 mutane suke bin layi domin suna so su tabbatar da sun zaɓi abin da suke so. Al'ummar jihar Kano muna ƙara gode muku, yau kuka tabbatar mana mai girma injiniya Abba Kabiru Yusuf kuna saka masa da alheri bisa yanda ya ɗauko ayyukan alkhairi. Duk inda mai girma gwamna ya zaga aikin alheri yake.
Suka ce ai tuwo na mai na kuka yi domin iya jam'iyyar ku ce ta shiga zaɓen.
Magana ake ku zo ku zaɓe, kuka ce ba za ku shiga ba, ba ku sai fom ba. In banda ma rashin gaskiya irin to nan mutanen, ba ku sai fom ba sannan ku ce wai za ku shiga zaɓe. Ina ake haka? Shure-shure kuke kuma baya hana mutuwa. Daga wannan karin an sallami jam'iyyar APC a jihar Kano da ma Najeriya.
Shi gwanan naka da kake cewa dama su suka san hanya, baka ji ana ta kokawa cewa asibitoci babu magani, ana kwantar da marasa lafiya ma a ƙasa.
Wannan ce ta tabbatar maka dole mu gode wa kwamishinan lafiya, domin idan ka zaga 44 local government ba wani asibiti da yake bai samu ci gaba, musamman ka ɗauko asibitin Murtala, in ka je musamman emergency sai ka zuba ruwa ka sha, musamman idan ka je asibitin Hasiya Baro magani za a baka kyauta, a baka kati kyauta. Idan ka je asibitin Nuba Mali an ci gaba, idan ka je asibitin Bela mai girma gwamna ya ci ƙarfin aikin nan, shi yasa muke gode maka, ba za mu gushe ba sai mun gode MD na Karota yanda a wannan zaɓen ka ba mu gudunmawa sassan rumfunan zaɓe ka kai ma'aikatanka, wata shekarar imu imu za mu iya zaɓe a jihar Kano.
Yusuf Bosho kenan daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Har yanzu dai cikin jam'iyyar NNPP ɗin za mu ɗauki kalaman martani daga bakin ɗaya daga cikin mabiyanta, wato Balaraba Ozil, mataimaki ga gwamna a fannin majalisa. Wasu kalaman martani yake ga shugaban marasa rinjaye a majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Labaran Abdu Madari, har ma yake faɗin wasu kalamai.
Abdul Madari, da kai aka yi mulkin Abdullahi Umar Ganduje. Doka, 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 an ɓala doka ta kai su 18. Abdul Madari, ka san cewa Abdullahi Umar Ganduje faifan dala ya fito a kansa ƙiri-ƙiri, amma da kai aka dinga bakin ɗin sai an rufe doka, sai an kakkare doka akan Umar Ganduje ya ci gaba da mulki.
Sa ba kan doron ka'ida ba. Abin da Madari, bari an tuna maka, ka rantse da billahi la ilaha illa huwa, zaɓe da ka ci a Warawa zaɓe ne sahihi wanda ba doka aka karya kala kala akan katin wannan zaɓen ka dawa zauren majalisa ba. Sai da aka karya doka duk inda zaka yi akan kai ne kawai kai mulki. Al'ummar Warawa ba sa son ka saboda sun gaji da kai shekara 20 a aji ɗaya babu ci gaba. Amma wai kai ke cewa wai ma jam'iyyar NPP ba tana karya wai doka, wai kana wai kalubalanta mutumin da yake lo gama ɗin Dala cikin birni wanda ya ci ƙuri'u masu ɗanbin yawa, wai da shi wai kake wai jayayya. Shekara 20 ba yunkurin cewa zan ƙara aji ɗaya ko zan ci gaba. A ba Madari, amma wai kake wai jayayya saboda rashin cancanta. Madari, yanzu ka ajiye buƙatar al'ummar Warawa ka koma buƙatar wani ƙato a gefe, shi yake zugo ka. Kai ma da kai muke togwar mai a rediyo, to ga mu ga ka. Wallahi muna da fefaye fefaye iri iri akan ka wannan in aka faɗa kai bara maka magana ba zo ta leader ba na wannan ƙarni.
Balaraba Ozil kenan, mataimaki ga gwamna akan harkokin majalisa. To kan zargin single party election da wasu jam'iyyun hamayya ke zargin an yi a zaɓen ƙananan hukumomin da ya gabata, za mu sada ku da muryar Honorable Rabi'u Suleiman Bichi, daraktan yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamna a kakar zaɓen 2023 da ya gabata ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da ke jaddada matsayar jam'iyyarsu akan zaɓen ƙananan hukumomin da aka gabatar a makon da ya shuɗe.
Matsayar mu wannan zaɓe na ƙananan hukumomi da jihar Kano ta shirya ita ce dai matsayar nan ta wadda shugabanmu na APC Abdullahi Abbas ya faɗa cewa wannan zaɓe haramtacce ne kuma ya saba wa doka, kuma mu ba ma cikin abin da ya saba wa doka. An samu hukunci daga kotu ta tarayya, mun kai korafi can cewa wannan hukuma ta zaɓe ta jihar Kano bata dace da dokar da ta kafa ta ba, bata bi tsarin da kundin tsarin mulki na Najeriya ya shar'anta ba wajen naɗa shugabannin wannan hukuma ta zaɓe. Wannan muka kai wa wannan kotu ta tarayya, ta duba ta gani shaidun da muka gabatar a gabanta, ta yadda da su cewa huɗu daga cikin waɗanda aka naɗa a cikin wannan hukuma ta zaɓe na jihar Kano dukkan su 'yan siyasa ne. Ta ga wannan ya saba wa kundin tsarin mulkin Najeriya kuma ya saba wa doka ta hukumar zaɓen jihar Kano wacce mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso lokacin yana gwamna tsakanin 1999 zuwa 2003 aka yi ta kuma yartaba mata hannu. Wannan doka tana nan yadda take, ba canja ta ba. Idan ka duba za ka ga cewa waɗanda aka naɗa a cikin wannan hukuma ba ɓoye mutane ba ne a jihar Kano. Akwai wanda ya majalisa ta jiha a cikin su ƙarƙashin jam'iyyar siyasa, akwai wanda ya ciyaman na local government ƙarƙashin jam'iyyar siyasa, akwai ya ciyaman na wata jam'iyya ma a jihar Kano. To dukkan su suna nan a cikin wannan hukuma. Wannan ne ranar da aka ba da hukunci, alkali ya ce duk abin da suka yi kafin ranar da aka gabatar da wannan hukunci ya tashi null and void, a banza kenan. Saboda haka wannan zaɓe da aka yi yau ya zama zaɓe ne wanda aka yi shi ba kan doka ba kan ka'ida ba, ya tashi a banza a wofi. Na ji mai girma gwamna a matsayin su da jagoran al'ummar jihar Kano baki ɗaya yana cewa wai uban kuturu bai sai hana su yi zaɓe ba. Kaga wannan ba daidai ba ne a ce shugaba na koya wa mutane rashin tarbiyya, musamman matasa, kuma yana nuna ya fi ƙarfin doka, wanda kuma a zahiri dokar na ita ce ta kawo shi kan mulkin nan.
Harshen ka alƙalinka kenan, wanda kuma da waɗannan kalamai da ke fita daga bakin Honorable Rabi'u Suleiman Bichi, daraktan yaƙin neman zaɓen Dr. Nasir Yusuf Gawuna a zaɓen da ya gabata cikin jam'iyyar APC, muka kawo ƙarshen shirin wannan rana. A don haka, a madadin jagora Abdullahi Muhammad Wali da Abbas Salisu Soron Ɗinki, ni Adamu Abdullahi da na shirya shirin na gabatar nake fatan za mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.